Sanki ne sanadi. Babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɓata fuska Abdallah yayi. Haba Ansar, komai ka ce sai Dad ya sani? Wannan ba yi ba ne. 10 millions ne baka da account ɗinka da zaka ce sai Dad ya sani? Shiru Ansar yayi yana nazari. Da sauri Abdallah ya katse shi. Kar ka tsaya tunani. Ka zari kuɗi kawai malam, ka siya wannan gidan. Zai maka amfani a nan gaba. Shikenan, na ji, na amince. Zan siya. An jima da yamma sai mu je na ga gidan. In ya so, on Monday sai a biya su kuɗinsu. Ka ce dai na Kebi ne? Eh, nashi ne. Ok, ba matsala. Zuhura. Tun Zuhura na saka ran ganin Ansar zai zo ya bata haƙuri kamar yadda ya saba mata. Sai ta ji shiru, wai malam ya ci shirwa. Gaba ɗaya ya ƙaurace wa zuwa gidansu. Ita kuma ɗan banzan girman kanta ya hana ta neme shi. A ɓangare ɗaya kuma Ansar yana da haɗuwa da tauraruwar shi. Anal ya kai ta sukul, ya ɗauko ta, da daddare ya kira ta a waya su raba tsakiyar dare suna waya. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya yi nasarar saye zuciyarta. Soyayyar shi mai zafin gaske ta kanainaye mata zuciya. Tun daga lokacin Anal ta shiga wani yanayi. Domin Ansar ko da kuskure bai taɓa suɓutar bakin furta mata kalmar so ba. Shi yasa take tausayin kanta. Gashi suna dab da fara final exams. Ba ta da lokacin karatu sai na tunanin Ansar. Yammaci ne mai ɗauke da sanyayyar iska. Su kansu bishiyoyi suna jin daɗin yadda suke kaɗawa. Anal ce a tsaye a ƙofar gida tare da malamin islamiyyarsu, Malam Nasir, sai doka murmushi take. Ansar ya danno hancin motar shi. Tun kafin ya ƙaraso ya hango ta. Ras ras gaban shi ya faɗi. Ba shiri ya taka birki. Zuciyar shi ta shiga tafarfasa. Masifaffen kishi ya lulluɓe shi. Gumi sai tsiyayo mishi yake yi. Ya ja numfashi da ƙarfi ya ƙura wa Anal ido. Daidai ta rufe fuskar ta da gefen hijabinta. Da alama Malam Nasir ya gada mata maganar da ta sa ta jin kunya. Ansar ya sake harzuƙa yana kallo har suka gama fira. Malam Nasir ya hau mashin ɗin shi ya wuce shifu. Bin shi da kallo Ansar ya yi, ya ja tsaki. Ya fito daga mota. Anal na ƙoƙarin shiga gida ya ƙwala mata kira. Lucky! A ruɗe ta juyo saboda yanda muryar shi ta ratsa dodon kunnenta. Jiki a sanyaye ta nufi wajen shi. La, ya Ansar, kai ne? Harara ya zuba mata. A hassale ya furta, ban sani ba. Wane ƙato ne na ganki tare da shi? Ta zaro ido, tai kamar ta ga abin tsoro. Ya Ansar, ba ƙato ba ne. Malaminmu ne na Islamiyya, Malam Nasir. Shi yake ɗaukar mu darasi. Ke dalla, yi man shiru. Kin saki baki sai zuba kike yi. Dan yana malamin ku sai me? Ai ba shi da hurumin da zai zo gidanku. Ko ke ce kika gayyace shi? Girgiza kai ta yi. To me ya zo yi wajenki? Uhum uhum. Cewa ya yi wai yana uhum. Yana me? Ya katse ta cikin tsawa. Ta ƙara ruɗewa. Haba ya Ansar, miye kuma na daka min tsawa? Tsare ta da idanu yayi, yana cika yana batsewa. Ji yake kamar ya kwaɗa mata mari. Wai lafiya ya Ansar? Ka tsare ni da masifaffun idanunka? Ya motsa sumar kanshi haɗe da lasan lips ɗin shi na ƙasa. Takaicinta ya ƙara kama shi.
Nuna ta da yatsa yayi, "Look Anal, kar ki raina min hankali. Za ki faɗa min abin da wannan ƙaton ya zo yi a wajenki ko kuwa?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba ya Ansar, don Allah ka daina kiran Malam Nasir da ƙato. Ba fa wani abin tashin hankali ba ne. Cewa kawai yayi yana so na. Ɗif wutan kan Ansar ta ɗauke. Ya shiga mazurai yana kallon Anal. Tsawon 20 second ya ɗauka a haka. Daga bisani ya ce, "Ke kuma wace amsa kika bashi?" Kanta a sunkuye ta ce, "Cewa na ya bani lokaci zan yi shawara da zuciyata." Ba kya buƙatar shawara da zuciyarki. Ba sai kin wahalar da shi ba. Ki faɗa masa ba kya son shi. Ba ki shirya yin aure ba, karatu za ki yi. Girgiza kai ta yi. Cikin sanyinta ta ce, "Ba zan iya ci masa fuska na ce ba na son shi ba. Malam Nasir yana da matuƙar kima da daraja a idanuna. Bai kamata kai tsaye na faɗa masa irin wannan maganar ba." Ran shi a ɓace yake kallonta. Ƙwayar idon shi ya kaɗa ya yi jajir. Da kyau Lucky, yau kin nuna min ba ni da matsayi a wurinki. Kin fifita wani a kaina. Shin kina gudun ɓacin ran shi, ni kuma ba kya gudun nawa. Ki je ki ci gaba da soyayya da Malam Nasir. Ni na amince da shukar da na yi, ba wanda ya isa ya girbe ta. Ba tare da ya jira abin da za ta faɗa ba, ya juya cikin tafiyar sauri, ya shiga motar shi ya fige ta da ƙarfi. Anal ta yi tsaye sororo tana mamakin wannan ƙarfin hali na ya Ansar. Jikinta a mace ta shiga gida. Kai tsaye ɓangaren su ta nufa. Ta shiga ɗakin Amma. Ta tarar da Amma na cikin gida. Ta faɗa kan gadonta ta yi rubda ciki. Ta rasa me ke damunta. Duk duniya ba abin da ta tsana take adawa da shi irin fushin Ansar. A hankali hawaye ke zuba daga idanunta suna sauka a gefen wuyanta. Cikin tausayawa kanta ta fara magana da zuciyarta. Kaicona, ni Anal na kamu da son abin da ba zan taɓa samu ba. Me yasa na yi sake zuciyata ta kai ni mahallaka? Zuciyata tana son ka ya Ansar, so mai tsananin gaske. Sai dai kash, har abada ba zan same ka ba. Shi yasa na yanke shawara zan mallaka wa waninka zuciyata. Duk na san ba wani ɗa namiji da zai goge shafin son ka a zuciyata. Kuka mai sautin gaske ya kubce mata. Ta ja filo ta ɗaura kanta yadda ba za a jiyo kukan nata ba. Sai da ta ci kukanta mai isarta ta share hawayenta. A daddafe ta yi sallar magarib da isha'i. Ta lalubo wayarta ta kira Ansar. Wayar na ringing ya ƙi ɗauka. Bata haƙura ba, ta ci gaba da kira. Sai da ta yi mishi miss call biyar. Ya ƙi picking. Ta yi mishi text message tana roƙon shi da ya ɗauki kiranta. Ya yi banza kamar bai ga text ɗin ba. Anal ta ƙara rikicewa. Hawaye na ambaliya a fuskarta. Tana sake kira ta ji ya kashe wayar shi. Ranar bata rintsa ba. Ta matsi garin Allah ya waye su haɗu ta bashi haƙuri. Ko za ta sami kwanciyar hankali. Ƙarfe 6:48 na safe. Anal ta fito cikin shirin tafiya makaranta. Ta wuce ɓangaren su Amma, ta gaida Amma. Sannan ta nufi bakin gate. Wajen Abba ya bata kuɗin breakfast. Cikin natsuwa da kamun kai take tafiya har ta isa inda ta saba haɗuwa da Ansar. Har ta gaji da tsayuwa ba Ansar ba labarinsa. Ta nemi wani ƙaton dutse ta zauna. Ta fito da wayarta daga school bag ɗinta. Ta kira shi, still wayar shi a rufe. Idanunta suka ciko da hawaye. Ƙiris take jira ta fashe da kuka. Ta maida wayar inda ta ɗauko ta. Karo na farko a rayuwarta da ta taɓa makara a makaranta. Ƙarfe 8:30 daidai ta miƙe, ta ja sanyayyun ƙafafunta, ta nufi bakin titi ta hau adaidaita. Har aka tashi breakfast ba abin da ta fahimta daga cikin darussan da aka koya musu. Bayan classes suka nufa ita da su Ramlat. Zinat ta nufi shop ɗin siyar da snacks da drinks ta siyo musu. Ramlat da Zinat suna cin snacks suna korawa da drinks. Saɓanin Anal da ta rabka tagumi. Zinat ta dube ta cikin kulawa ta ce, "'Yar Agades, me ke damun ki ne?" Ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfin gaske. Ta yi raurau da ido. Sani ta yi za ta sami kyakkyawar shawara daga ƙawayen nata. Ya sa ta feɗe musu biri daga kai har wutsiya. Ba abin da ta ɓoye musu. Cikin raunin murya da neman mafita, ta ci gaba da cewa, "Ni kaina ban san lokacin da na kamu da matsananciyar soyayyar Ya Ansar ba. Na rasa inda zan jefa kaina da wannan abin kunya. Ina tausaya wa kaina. Domin ko da ba soyayyar Yaya Zuhura a zuciyar shi, ba abin da zai yi da ni." Ta ƙarasa magana haɗe da kifa kanta a cinyoyinta. Ta shiga rera kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Zinat ce ta yi ƙarfin halin dafa kafaɗarta ta ce, "Haƙiƙa, 'yar Agades, kin faɗa tarkon so mai wuyar fita. Ina so ki sani, ba wai don akwai baiko tsakanin Ansar da Zuhura zai hana ki son shi. Kada wannan ya sanyaya miki gwiwa. Duk wanda ya san alamomin so, tabbas ya san ke da Ansar kun yi zurfi a son junanku." A rikice Anal ta ɗago jajayen idanunta ta watsa su akan fuskar Zinat. Numfashinta na hawa da sauka. Zinat ta gyaɗa mata kai. "Ki yarda da duk wani furucin da zai fito bakina. Ya Ansar yana son ki, Anal. Kawai dai bai furta miki ba ne. Amma ga dukkan alamu shi ma yana son ki. Don haka ki kwantar da hankalinki. A kwana a tashi, wata rana zai faɗa miki sirrin da ke zuciyar shi." Ramlat ta karɓa zancen ta hanyar cewa, "Kin ga saura 2 weeks mu fara exam. Rashin kwanciyar hankalinki zai iya shafar exam ɗin da zaki rubuta. Idan Allah ya ƙaddara sai Ansar ya auri Zuhura, ba za ki rasa gurbi ba, zai iya aurenki. Saboda shi mijin mace huɗu ne. Ki daina haramta wa kanki Ansar, domin Allah bai haramta aure a tsakaninku ba. Ko da a ce akwai dangantaka ita ta jini tsakaninki da Zuhura. Ballantana babu. Ki rufe idanunki, ki toshe kunnayenki, kar ki dakata munafukan mutane. Ki ci gaba da son Ya Ansar har Allah ya nuna mana ranar da shi ma zai furta yana son ki." Da wannan gurguwar shawarar Anal ta zauna a kai daram. Ta shirya wa tunkarar kowanne ƙalubale. Ta sha alwashin mutuwa kaɗai ta isa ta ja katanga tsakaninta da Ansar. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Mai raba ta da Ansar sai Allah. Bayan awanni, Anal tsaye a inda Ansar ya saba zuwa ɗaukar ta. Tun tana tsaye har ta koma zaune. Ba Ansar ba labari har ɗalibai 'yan uwanta suka watse tas. Kowanne ya tsufa gidansu. Amma ita tana zaune ta rabka tagumi. Lokaci-lokaci tana share hawaye da bayan hannunta. Ta kira wayar shi ya fi a ƙirga tana rufe. Daga ƙarshe dole ta hau adaidaita ta nufi gida. Da daddare ta zuba ido ko zai zo, shiru bai zo ba. Ranar ko kaɗan bata rintsa ba. Bacci ya ƙaurace wa idanunta. Damuwa ta lulluɓe ta. Ciwo so ya yi mata katutu a zuciyarta. Ansar ya gaji da shan ƙamshinsa.
Ya dawo da kanshi. Ana tashi school, Anal tana fitowa ta hango motar shi. Wani irin sanyin daɗi ya ratsa ƙasusuwan jikinta. Ba shiri ta ƙanƙame hannun Ramlat, jikinta na ɓari ta ce, "Wayyo friends, ya Ansar ɗina ya zo. Ina zan sa kaina, wayyo daɗi zai kashe ni." Dariya sosai Zinat da Ramlat suka yi. Ramlat ta fisge hannunta ta ce, "Kin shiga uku 'yar Agades. Ba ko jan aji, kin fara zumuɗi." "Wani aji zan ja? Ai yanzu ba sauran jan aji tunda na yi sake zuciyata ta kamu da son shi. Babban takaici na kada ya yi saurin halbo jirgina." To gaskiya ya kamata ki kiyaye. Ki koyi ta yanda za ki dinga ɓoye sirrin zuciyarki. Wannan zumuɗin da kike yi kamar maye ya yi baƙo, nan take zai gano ki. Zinat ta ƙarasa magana tana mai kallon fuskar Anal. Ansar ya fara gajiya da zama. Ya ga Anal ba ta da niyyar sallama da ƙawayenta. Sai ma sabon shafi da ta buɗe na fira. Ya danna hon, Zinat ta tura ta. Ga dukkan alama ya fara gajiya, ki tafi kawai. Gobe za mu ƙarasa magana. Anal ta juya ta nufi wajen shi, fuskar ta a haɗe. Sai da ta isa dab da shi, ta raɓa ta wuce, kamar bata san da zaman shi ba. Mamaki ne ya lulluɓe shi, musamman da ya hango ta tana tsayar da mai adaidaita sahu. Bai san lokacin da ya fito daga mota ba, ya nufi wurinta da sauri. Muryar shi a sarƙe ya furta, "Lucky, baki ganni ba ne da zaki tsayar da mai adaidaita?" A yatsune ta dube shi ta kau da fuska. Ta ci gaba da sha'anin gabanta. Yanda ta sha toka ya masifar burge shi. Ya kafe ta da idanu. "Kin ga Lucky, ni fa yayanki ne. Bai kamata ki yi min wulaƙanci a kan titi ba. Ki shiga mota mu tafi. In ya so, a mota ki sanar da ni laifin da na yi." Ta yi shiru na sakan 5 zuwa 7. Daga bisani ta juya ta shiga mota. Ya yi murmushi, ya zagaya ya shiga ya ja motar, suka tafi. Tun shigar shi mota, Anal ta kau da fuska tana kallon titi. "Anal," ya kira sunanta cikin tattausan lafazi, haɗe da jan sunan. Ba tare da ya jira ta amsa ba, ya ci gaba da cewa, "Wai fushi kike yi da ni?" Shiru ba amsa, sai ma sake mayar da hankalinta kan titi da ta yi. "Ni ya dace na yi fushi da ke Lucky. Ni da na baki umarni a matsayina na yayanki ki kasa bi. Sosai raina ya ɓaci, yanda kika nuna ban isa da ke ba. Sai daga baya na yi dogon nazari. Na gano ko kina son Malam Nasir, shi ya sa kika baɗa min ƙasa a ido." Da ƙarfi ta jiyo tana kallon shi. Ta yi raurau da idanu. Hawaye suka fara kara kaina akan kumatunta. Dama Anal raguwar zuciya ne da ita. Ɗan ƙanƙanin abu ya ishe ta kuka. Ba ta da juriya ko kaɗan. Jikin shi ya bashi tana kallon shi. Yana juyawa ya ga hawaye kwance a kumatunta. Ya gangara gefen titi ya yi fakin haɗe da kashe mota. Hankalin shi a tashe ya fara magana. "Haba Lucky, miye haka kuma? Miye kuma abin kuka? Ko kin san babban tashin hankali na na ganki cikin ɓacin rai? Ba zan iya jurar ganin hawaye akan fuskar ki ba. Ki taimake ni ki yi gaggawa ki goge su, tun kafin ki jefa zuciyata cikin mawuyacin hali." Bayan hannunta ta sa ta goge hawayen, sai dai ta kasa tsayar da su. Ansar ya ƙara ruɗewa, jikin shi na rawa, ya fito da hankicif fari ƙal da shi, ya miƙa mata. Ta karɓa ta goge fuskarta har da su fyace majina. Da sauri Ansar ya ɗauke fuskarsa yana yayyatsina fuska. Ta maido masa da hankicif ɗin.
Ba yanda ya iya, dole ya amsa. Ya gyara murya ya fara tsara ta. "Lucky, bana so na takura ki." To masu sauraro, bari mu dakata.